Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya mayar da martani akan zargin da ke cewa gwamnatinsa tana haddasa rugujewar jam'iyyun adawa, yana mai cewa bai tilasta wa kowane ɗan siyasa sauya sheƙa ba, kuma bai yi amfani da ƙarfin gwamnati ba wajen murƙushe 'yan adawa. Da yake jawabi a wajen buɗe baki na haɗin gwiwa da sanatoci a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, shugaban ya yi magana akan sukar da yake sha cewa jam'iyya mai mulki ta APC tana cin gajiyar matsin lamba da ke zargin ana yi wa 'yan adawa domin sauya jam'iyya. Jam'iyyun adawa a Najeriya sun yi watsi da dokar zaɓe ta shekara ta 2026 da aka yi wa kuskurima, wadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu ta zama doka. Shugabannin ƙarƙashin jagorancin manyan jam'iyyun adawa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar sun soke yadda majalisar dokoki ta ƙasa ta zartar da dokar. Da yake jawabi a taron manema labarai, Ajuri Ahmad na jam'iyyar NNPP ya ce jam'iyyar APC na ƙoƙarin gabatar da Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa mai ƙarfi a zaɓen 2027. A wani labarin kuwa, wata ƙungiyar haɗin gwiwa mai suna Kaduna Voices ta yi martani akan kalaman da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi dangane da kamawa da kuma gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i. Ƙungiyar ta ce kalaman kan kama El-Rufa'i sun nuna rashin adalci, tare da zargin cewa bai ce uffan ba a lokacin da El-Rufa'i ke gallazawa 'yan Kaduna a mulkinsa. Wasu da ake zargin 'yan ta'addan Lakurawa ne sun kai hari kan wani masallaci inda suka hallaka masu ibada biyar tare da jikkata wasu uku, lamarin da aka bayyana a matsayin ramuwar gayya bayan wani yunkurin kwanton ɓauna da basu yi nasara ba akan ayarin motocin wani janar na rundunar sojin Najeriya. Kamfanin dillancin labaran Najeriya nan ya ruwaito cewa maharan sun kutsa cikin masallacin al'ummar Daɗin Kowa da ke ƙaramar hukumar Mai Yamma a jihar Kebbi yayin da jama'a ke gudanar da sallar magariba, inda suka buɗe musu wuta. Takaitaccen labarin kenan daga wannan tasha ta Hausa News Today.